Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala jami'i man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah cikin ikonsa yau muna ranar 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Inda a yau insha Allahu ta'ala za mu tattauna kan abin da ya shafi jarraba a rayuwa. Al'ummar musulmi a duk inda suke ana buƙatar su sa a ransu cewar ita wannan rayuwa ta duniya rayuwa ce wacce take cike da jarraba, wacce take cike da fitintunu, wanda sai da su ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai tantance wanda ya cancanci jin kansa da rahamarsa da yardarsa, da kuma wanda bai cancanci jin kansa da rahamarsa da yardarsa ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin. Ma'anar wannan aya, Allah yake cewa tabbas haƙiƙa wallahi sai ya jarrabe mu da abin da bai kai ya kawo ba na tsoro, da abin da ya shafi jin yunwa, ita ma nau'i ce daga cikin nau'o'in jarraba, kamar yadda tsoro yake nau'i daga cikin nau'o'in jarraba. Wa naqsin min al-amwali, za a jarrabe mu da abin da ya shafi rashin kuɗi, kamar yadda yanzu ya zama ruwan dare. Wal anfusi, Allah yake cewa rayuka ma za a jarrabe mu da rasa su, ko ka rasa babarka, ko kuma babanka, ko ɗanka, ko amininka, ko maƙocinka, ko matarka, da dai sauransu. Wannan dina daga cikin dangi dangi ko nau'o'in jarraba da Allah subhanahu wata'ala yake wa bayi a wannan rayuwa ta duniya. Wathamarat, Allah ya ce hatta a kayan marmari, amfanin gona, 'ya'yan wato itatuwa, sai an jarrabe mu a kansu. Wata shekara a ce wake bai kai ba, wata a ce an rasa alkama, wata a ce ba a samu dawa ba bana, da sauran abin da ya kama da haka. Wannan abu ne da Bahaushe yake cewa tun ran gini tun ran zane. Allah subhanahu wata'ala tun ya riga ya yi tsarinsa akan bayinsa. To irin waɗannan nau'o'i na jarraba da Allah subhanahu wata'ala yake jarraba bayi da su, to sai yake cewa a ƙarshen ayar: wa bashiris sabirin, ka yi wa masu haƙuri kan abin da muka ɗora musu albishir da abin da zai faranta musu rai. Saboda haka ana buƙatar bawa ya yi haƙuri akan abin da ya shafi nau'o'in jarraba da Allah subhanahu wata'ala yake wa bayi. Har wai Allah subhanahu wata'ala yana ambata mana cewa dangane da abin da ya shafi wannan rayuwa tamu ta duniya, yake cewa: alladhi khalaqal mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Hikimar halittar mutuwa da rayuwa, Allah ya ce dan ya jarrabe mu, kuma ya ga waye mafi kyawun aiki daga cikinmu, waye kuma wanda aikinsa ya muni. Saboda haka rayuwar nan ba zai yiwu ba ta gudana sai da jarraba. Dole ne mahaɗin jarraba, mahaɗin rayuwa kai jarraba. In dai ana raye to sai an fuskanci jarraba. Kuma jarraba nan tana iya kasancewa a jarrabe ka da abin da yake alkhairi, abin daɗi, abin murna da farin ciki. Za kuma iya jarraba ka da abin da yake mara daɗi, wanda yake mai sosa zuciya. Wannan yasa manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa abin mamaki da al'amarin mumini, dukkan al'amarinsa alkhairi ne. Idan abin farin ciki da daɗi ya same shi, sai ya yaba, ya gode wa Allah, hakan sai ya zama alkhairi gare shi, domin shi Allah aka yaba abin da i ƙari ike wa bawa, to na ya zama alkhairi ga bawa musulmi. Sannan kuma abu na biyu, idan aka jarrabe shi da abin da yake mara daɗi, ko ciwo, ko ƙuncin rayuwa, ko shiga yanayi mawuyaci, to irin wannan in ya faru da bawa sai ya haƙuri. Idan ya zama mumini ya yi irin wannan haƙurin akan abin da aka ɗoro masa, manzo yake cewa sai hakan ya zama alkhairi gare shi. To da shi Ubangiji in ya jarrabe ka kai haƙuri, ka dangana ka koma gare shi, to sakayya ike maka ta wanda suka yi haƙuri, lada dumbuza ake a baka, babu lissafi. To wannan yake nuna cewa lalle sai mun ji a ranmu cewa al'amuran da suke faruwa da mu, ko ta ɓangaren shugabanninmu, ko imu imu a tsakaninmu, wannan dole ne sai ya gudana. In ma dai a jarrabe ka a kanka, ko a jarrabe ka a iyalinka, ko a jarrabe ka a dukiyarka, duk dai idan ka tarkata ka bawa Allah ikonsa, to za ka samu nasara a cikin al'amari. Allah ka jarrabe mu da abin da za mu iya ɗauka, kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya jurewa ba. ‘Yan uwa, da wani nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.